Malam, ina yawan jin ciwon kai. Yau, gobe, duk kwana 1 zuwa 2 yawan ciwon kai. Kuma na je gurin likita, an auna ni, an bani magunguna, na ƙara zuwa an auna ni, an ƙara bani magunguna, na shanye, kuma ciwon kan bai tafi ba. Sannan ina yawan jin yawan ciwon ƙirji. Ƙirji na wani lokacin zan ya ji dum ya riƙe, ma'ana zan ji kamar ana bubbugun ƙirjin ya ɗaure. Sannan har scanning an yi, an ce mun ba komai. Yawan ciwon baya yana yawan takura mun. Lokaci bayan lokaci zan ji bayana yana riƙewa. Kuma malam, ba ni da ulcer, ba ulcer ba ce. Na je taki na farko, sannan ya ce min da yawan mafarki. Malam, ba na iya bacci in na kwanta. Sai in na kwanta ina so in bacci, aƙalla sai in ɗauki awa 3, awa 4, awa 5 ban bacci ba. Bacci ɓarawo ne, so lokacin da Allah ya kawo shi. Na dinga jin ƙaiƙayin jiki, na dinga jin jikina yana ɗaukar zafi ko da yaushe. Ɗan uwa, ka dage da addu'a. Wallahi ina baka shawara, duk mai jin wannan matsalar da muka faɗa yanzu, ka dage da addu'a. Lallai ka je ka dage da addu'a, ka nemi magani kuma da haifa maka wa'innan matsaloli da suke tattare da kai. Za mu iya ko aljani yana kawo maka ziyara, ko yanayin jikinka kana da aljani. Lalle ka dage da addu'a domin ka tarwatsa su, kuma ka nemi maganin da ya zuba maka wa'innan cututtuka, ka samu lafiya da izinin Allah. Ku yi uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.